Barkanku da warhaka. Wannan ce ƙaddararmu kashi na 55. How dare you toast my wife? Don't you know she's married? I will teach you a lesson today. Not my wife, even the dog in my house. You cannot toast. Don't ever try. Da ganin yadda Ma'aruf yake magana, ka san gaba ɗaya ya gama fita hayyacinsa. Zuciyarsa banda tuttuɗin zafi da zogin kishin matarsa babu abin da yake. Shi kuwa matashin idanunsa gaba ɗaya sun yi waje, ya bala'in galabaita a hannun Ma'aruf. Sai da Ma'aruf ya tabbatar da ya ji jiki sosai ta yadda gobe idan ya ga mai kama da Ummita a guje zai falla. Sannan ya sassauta riƙon da ya masa. A matuƙar firgice Ummita ta riƙe damtsen hannunsa tana faɗin, "Ya Ma'aruf, don girman Allah ka sakar masa wuya, wallahi ba shi da laifi. Bai san hawa bai san sauka ba, kar ka kashe shi please." Ta ƙarasa maganar hawaye na zubowa a kan fuskarta. Ma'aruf ya maida idanun shi kanta yana watsa mata wani irin kallo mai haɗe da harara, idanun shi ya yi ja sosai. Fiske hannunsa yana ƙoƙarin buga kan matashin da bango. Ta saki wani razananniyar ƙara tana faɗin, shi kenan zai kashe Ahmad. Zaman dirshan ta yi a ƙasa tana ihu tana yarfa hannunta. Cikin rawar murya take furta, "Ya Ma'aruf, don girman Allah kar ka kashe shi. Ahmad ne fa, wallahi babu ruwan shi, duk shirin Minal ne. Minal, ki kira mama ta zo don girman Allah, na shiga uku. Duk ke kika jawo, sai da na ce miki no." Ta ƙarasa maganar numfashinta na sama da ƙasa. Ganin numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa ya saki wuyan Ahmad tare da kaiwa fuskarsa naushi. Ahmad ya saurin zubewa ƙasa, hannun Ma'aruf ya naushi bangon gurin. Rantsa idanun shi yana futsar da iska mai zafi daga bakinsa. Tsayawa yana kallon Ummita da idanun shi da suka kaɗa suka yi jazur kamar garwashin wuta, saboda tsantsan ɓacin ran da yake ciki. Take jikinsa ya kama rawa yana jin wani matsanancin kishin ta from nowhere yana sake bin jinin jikinsa. Da ɗan sauransa ya matso gabanta kamar zaki ya gurfana a gabanta yana sanya tattausan hannunsa ya tattaro ta zuwa jikinsa. Ya rungume ta tsamtsam yana kiran sunanta cikin wata irin murya mai cike da tsantsar tashin hankali. "Fat Lion, Fat Lion, kin kuwa san yadda nake jin aurena da ke kanki? You are so much to me, Fat Lion. Me yasa zaki tsaya da wannan da bai kai ni komai ba? Ki buɗe idanunki, na san kina ji na, ki bani amsa." Ya ƙarashe mata tambayar cikin ƙaraji da masifa tamkar zai shaƙe ta saboda haushinta. Ba don darajar cikinsa da ke jikinta ba da shi kaɗai ya san irin mugun hukuncin da zai mata. Ko wani namijin ta gani sai ta firgita. Nauyin ajiyar zuciya Ummita ta sauke, jikinta na wani irin kirma saboda tsawar da Ma'aruf ya buga mata. Ta gigita ta. Cikin fisgar numfashi ta buɗe kyawawan idanunta fes a kan shi. "Ki min bayani akan furucin da na ji ya fito daga bakinki mai kama da almara." Ya ƙarasa maganar yana zuba mata kyawawan idanun shi da suke ƙara narkar mata da zuciya. A hankali ta shiga girgiza masa kai tana lumshe idanunta. Duk abin da ya faru akan idanun Minal ne. Take cikin ta ya ɗori ruwa, a hankali ta furta, "Wayyo Allah." A guje ta falla ta yi hanyar ɓangarensa, jikinta na rawa ta shiga uwar ɗakin Hajiya Umma. Tana sake furta, "Na shiga uku, shikenan. Ummita za ta tona min asiri. Na san muddin ya Ma'aruf ya ji shirinsu a kan shi sai ya ci ubansu." Ta ƙarashe maganar tana kai kawo a cikin ɗakin kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Zarya ta dangare daga farkon ɗakin zuwa ƙarshen ɗakin domin neman mafita kafin ya gama da Ummita ya dawo kanta. A matuƙar firgice mama ta fito sakamakon ihun Ummita da ta jiyo. Tana gama isowa inda suke ta tsaya cak tana duban Ahmad da ke riƙe da wuyan shi yana cire wata fuskar daban yana fitar da numfashi da ƙyar. Kayan da ke jikinsa ya sa ta fahimci shi ne, sannan ta waiga inda Ma'aruf da Ummita suke suna kallon fuskar juna. Kai tsaye wajen Ahmad ta nufa ta riƙo shi tana tambayarsa. Shi kuwa yana ƙoƙarin cire fuskar da ya amfani da ita. "Ahmad, lafiya me ya same ka haka? Kake numfashi da ƙyar? Wannan face ɗin fa na menene?" Ta yi masa tambayar gaba ɗaya hankalinta na kan shi. Shiru Ahmad yayi yana duban ta hankalinsa a tashe. Shi kenan ba shi da mafita, dole sai mama ta san komai. Kamo shi ta yi ta zaunar da shi a kan kujera tana sake tambayarsa. "Faɗa min, me ya same ka? Sannan ƙaran me na ji yanzu? Na ji ƙarar sautin Ummita tana ihun kiran sunanka.
Da hannun shi ya nuna mata inda suke. Tsura musu ido ta yi tana kallon su tare da neman ƙarin bayani. Na gan su. Ka faɗa min me ya faru? A hankali ya soma yi wa mama bayani cikin yaren Agumanci. Wallahi mama, ina zaune ɗazu Ummita da Minal suka same ni da wata magana. Wai suna son na zauna tare da Ummita a matsayin saurayinta, ita kuma a matsayin budurwata. Sannan ko ya Ma'aruf ya zo ya tambaye ni na nuna masa ban san ko ita ɗin wace ce ba. Nan ya koro mama duk abin da suka tattauna a tsakaninsu har zuwa sanda Ma'aruf ya zo ya damƙi wuyansa. Shi wannan face ɗin fa ina ka samo shi? Minal ce ta bani, ya ƙarasa maganar yana shafa wuyansa don ba ƙaramin jin jiki ya yi a hannun Ma'aruf ba. Mama ta yi shiru cike da mamakin jin abin da ya faru. Dama Minal da Ummita za su iya aikata wannan ɗanyen aikin? Muryarta a matuƙar sanye ta kira sunansa. Ma'aruf. Ya ɗago idanunsa da ƙyar ya maida gefen da mama take, wanda sai lokacin ya san da zuwanta. Ka kwantar da hankalinka. Ahmad ne fa. Ya buɗe idanun shi sosai yana kallon mama da Ahmad. Kana ya nuna sa da ɗan yatsansa. Yana son yi magana amma ya kasa. Ka natsu. Ka ga abin da ya sa baka gane shi ba. Ya sake runtse idanun shi gaba ɗaya, shi bai ma tsaya tantancewa ba saboda tsabar kishin da ya rufe masa ido. Don ko da ya shigo idanun shi sun gama rufewa akan matar shi, burin shi bai wuce ya kawar da shi ba. Mama ta riƙo hannun Ahmad ba tare da ta sake cewa komai ba suka shiga cikin gida. Cike da takaici da masifa da ke cin sa ya maida idanun shi kan Ummita. Yana sake tambayar ta cikin zafi kamar zai mare ta. Ki faɗa min abin da ya faru, kin sa a rashin sani na yi wa ɗan uwana rashin mutunci. Me yasa kina kallo na? Me yasa kina kallon abin da ke faruwa kika ɓoye min? Baki san hakan cutarwa ba ne? Sai lokacin Ummita ta dawo hayyacinta sosai ganin wulgawar Ahmad, sannan kuma babu abin da ya same shi. Ta yunƙura ta miƙe daga jikinsa tana kakkaɓe jikinta. Ya miƙe tsaye zai kamo ta, ta buge masa hannu. Cikin tsewa da ta dakatar da shi da hannunta. Kar ka sake ka taɓa ni. Ji irin haukan da kake yi yanzu. Idan an yi magana ka ce ba ka so na, kishin aurenka da ke kaina kake. Haka ake kishi? Yanzu wannan kishi ne saboda Allah? Ta kai hannunta daidai saitin zuciyarsa da ke bugawa da matsanancin ƙarfi. Shi ma wannan kishi ne ba so ba? Kana yaudarar kanka ya Ma'aruf. Na tabbatar da kana so na. Idan ma baka so na, a wannan abin da ka aikata yanzu na sake tabbatar wa kaina da kana mahaukacin so na. Katse ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu. Don't deceive yourself, White Lion. Ko kina hauka ne? Ko kuma ƙwaƙwalwarki ta dusashe ne? Ƙwaƙwalwarki da tunaninki ba su faɗa miki gaskiya ba saboda wannan ba so ba ne. Uban wa ya faɗa miki haka ake so? To bari ki ji, wannan ba so ba ne. Da aurena a kanki dole ne kishin aurena. Dole ki ga hankalina ya tashi na yi hauka fiye da haka. Na sha faɗa miki, ni ba addayus ba ne mutumin da baya kishin iyalinsa. Dole ne kishinki, idan ba haka ba wutar Allah ta ce ni. Don haka ki dawo cikin hankalinki. Ya ƙarasa magana cikin masifa yana huci. Ya dunkule hannunsa da iyakacin ƙarfinsa ya sake kai wa bango naushi yana huci. Runtse idanun shi ya gam saboda ya san ƙarya zuciyarsa ta faɗa. Idanuwanta ta zaro waje saboda jinin da ta gani a hannunsa, ta matso jikinsa tana riƙe hannunsa. Ya wago a hankali fuskar shi a haɗe, sai da gabanta ya faɗi. Ya tsira mata ido sosai. Jini a hannunka ya Ma'aruf. Dakatar da ita ya ta hanyar cewa, "Stop touching me. Ki bar ni ki je kawai. Amma kin san Allah? Sai na ci uban Minal yau." Ummita ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka yafe wa Minal. Ba ta da laifi, ina son ‘yar uwata. Ba na son wani abu ya same ta. Idan haka ne, ni ka hukunta ni idan ba za ka haƙura ba. Amma ita ka bar ta." Tana gama faɗar haka sai hawaye shar suka gangaro mata a saman kyakkyawar fuskarta. Sauke nannauyin ajiyar zuciya ba tare da ya furta komai ba. Ta sa hannu ta share hawayenta ta ce, "Mu je ciki." Ta riƙo hannunsa suka nufi ɓangaren mama, still bai mata musu ba.
Suna shiga ta nufi sama da shi. Ya turje ya ƙi motsi. Ta jiyo tana kallonsa da lulu eyes ɗinta. "Please now, mu je ne maka treatment ɗin hannunka." Ya yi mata banza tamkar ba da shi take magana ba. Yana cika yana batsewa. Mama da ke tsaye a bakin kicin tana kallon su ta ce, "Ka bi ta ku shiga ciki mana, ko ba treatment za ta maka ba?" Ya shiru, zuciyarsa na dokawa da zafi. Idan ya ce bai ji ciwon abin da suka yi masa ba, ya yi ƙarya. Har shi za su haɗa wa plan? Don Allah mu je yaya ne maka treatment ɗin hannunka. Ummita cike da rauni da tsantsar jin zafin jinin da ke fita daga hannunsa ta furta haka. "Mama, na Allah ki yi masa magana mana." Tun kafin mama ta sake cewa wani abu, ya fisge hannunsa da ke cikin nata ya soma motsa wa yana ɗaga ƙafafun shi da ƙyar. Jiki babu ƙwari Ummita ta biyo bayansa. Bugun zuciyarta na tsananta. Duk ta firgice a dalilin haɗa fuskarsa da ya yi. Da har ya sa miyan bakinta ya kafe daga tsirtawar da take. Jiya mama tai tana murmushi. "Kuna wahalar da zuciyarku," ta faɗa a zuci. Kana ta ƙaraso gurin Ahmad tana tambayarsa yanayin jiki. "Sannan Ahmad, ya kake jin wuyan naka yanzu?" Amsa ya yi da, "Da sauƙi mama, amma na shaƙu gaskiya, ni wucewa ma zan yi. Yanzu dama tsautsayi ne ya biyo da ni." Mama ta yi murmushi. "Ai duk laifinsu ne, sun san halinsa, me yasa za su yi masa irin wannan wasan? Kuma dai menene, wallahi tafiya zan yi, don ko awa ɗaya ba zan ƙara ba. Ban san dakiyar zuciyar Ma'aruf ya kai haka ba. Ya wuce haka fa. Duk yadda kake tunani, idan ransa ya ɓaci, gara ya yi shiru akan ya yi zuciyar nan. Amma dai ka bari zuwa gobe da safe sai ka wuce." Ya sake girgiza mata kai. "Tafiya zan yi." Ya ɗauki jakar school bag ɗinsa ya rataye a bayansa. Yana yi wa mama sallama, kana yana ƙoƙarin wucewa. "To shi kenan. Jira ni na zo." Ta faɗa haka tana wucewa ɗakinta. Suna shiga ɗakin Ummita ta kama hannun Ma'aruf. Sai wani fisgewa yake yana cin magani, a dole an ɓata masa rai. A haka ta lallaɓa ta zaunar da shi saman gadonta. Ta ɗauko kayan dressing ta zo ta zauna dab da shi. Har suna iya jin hucin junansu. A hankali ta ɗora hannunta akan kyakkyawar fuskar shi tana kallonsa cike da mayan son shi. Ji take da ma ciwon ya dawo kanta. Ƙin kallonta ya sake haɗa rai sosai. Idanunta ta runtse na saƙon 5, sannan ta buɗe ta tattaro jarumta ta sanya wa jikinta. Ta buɗe kwalban hydrogen ta ƙara shigewa jikinsa. Ta kamo hannunsa mai ciwo cike da wani irin mugun shauƙin ƙaunarsa. Ta shiga goga masa hydrogen ɗin cikin wani irin yanayi. Tana manne masa ta yadda ba zai ji zafi sosai ba. Da farko ya ji zafin hydrogen ɗin, amma yanayin yadda Ummita take masa dressing ɗin cikin wani irin shauƙi tare da haɗa jikinsu waje ɗaya, tana masa sannu cikin wata irin murya mai rikitarwa. Sai ya ji zafin babu, sai wani irin zuriyar ya dinga ji a sansar jikinsa. Sai dai ya dake ya basar ya ƙi nunawa, ko motsin kirki bai yi ba don kar ta fahimta. Yayin da hankalin Ummita ya sake tashi sosai da ganin yadda yanayin fuskarsa ta yi, alamun yana jin zafi. Ta rantsa idanunta don kusan ta fi shi jin zafin ciwon. Wani irin fitinanniyar soyayyarsa take jin yana sake raɗa sansar jikinta a lokacin da take masa dressing. Duk ta cike masa jiki. Ko da ta gama masa luf ta yi a saman ƙirjinsa tana riƙe da hannunsa tana ƙara hura masa iskar bakinta. Ma'aruf ya lamshe idanun shi yana jin wani irin mugun yanayi mara misaltuwa. Gaba ɗaya komai ya soma kwance masa. Bayan ta gama yi masa treatment ta koma kan kujera ta tsura masa idanunta tana zancen zuci. Tana son ta saisaita natsuwarta ta kawar da abin da take ji a kansa, amma sai take jin abin na sake ninkuwa a cikin zuciyarta. Sama da minti 30 suna zaune a haka tana kallonsa, shi kuma yana kwance rigingine yana furzar da iska. A hankali mama ta yi sallama. Ummita ta sake daidaita kanta tare da amsa sallamar da mama ta yi. Mama ta turo ƙofar ta shigo.
Ummita ta miƙe domin ba ta gurin zama. Ta zauna idanunta na kan Ma'aruf. Har yaushe za ku daina wannan faɗin? Ya kamata zuwa yanzu ku fahimci junanku. Ku tsaida wannan tashin hankalin. Ba na so ta ƙarasa maganar tana sauke numfashi. Ai mama shi ne yake ɗaukar komai da zafi. Ki faɗa masa duk abin da zai faru. Ya dinga saisaita zuciyarsa. Kalli yadda ya ji wa kanshi ciwo. Ta faɗa haka tana gyara zaman gashinta da yake ƙoƙarin rufe mata fuska. Ni fa wasa nake masa. Shi, ni abokin wasanki ne da zaki dinga wasa da rayuwata? Ko ina irin wannan wasan da ke ne? Ta yi shiru tana kallonsa, zuciyarta na harbawa. Tsabar haushin jin abin da ya faɗa. Bata san sanda ta ce, "Na yi, ka yi abin da za ka yi. Wallahi ka bala'in raina min hankali. Kai baka sake ni ba, kai baka maida ni matarka ba, sannan baka bar ni na huta ba. Gaskiya ni na gaji, enough Ma'aruf. Zan baka lokaci, ka san abin yi, if not sai me?" Ya Rabbi, baba, a gabana saboda Allah, me yasa ba za ka dinga haƙuri ba? Ta ƙarasa magana kamar za ta zubar da hawaye. Ya yi saurin riƙo hannun mama cikin nashi. Shikenan, shikenan mama, ki yi haƙuri na daina insha Allahu. Duk laifina ne. No, kai ma baka da laifi. Duk ba ku da laifi. Allah ya muku albarka. Ke kuma kar na sake jin yana magana kina maida mishi martani. Zan ci mutuncinki idan na sake ji. To ni yanzu mama haka zan ta zama da shiru na ce ba na son jin komai. Ta miƙe ta fice ta bar su. Wallahi zan ɗaga hankalin kowa a gidan nan yau. Yau Ahmad ne, daga gobe kuma, daga gobe me zaki? Wallahi Fat Lion ki kiyaye ni. Zan canza miki kamanni. Kina cin daraja mutum ɗaya ne a gurina. If not, da tunan na gyara miki zama. Ta turo masa ƙaramin bakinta tana juya masa ƙeya. Ya ja tsaki kana ya fita. Bata juyo ba har sai da ta ji fitarsa daga ɗakin gaba ɗaya, sannan ta miƙe ta tattara kayan da ta yi masa treatment ɗin hannunsa ta maida. Kana ta yi kwanciyar ta zuciyarta na bugawa. Kai tsaye part ɗin Hajiya Umma Ma'aruf ya nufa, ya yi sallama ya shigo. Ya iske ta zaune ta da Milan, tana ganinsa ta miƙe a firgice. Wani irin kallo ya watsa mata, kana ya samu guri ya zauna kusa da Hajiya Umma. Hajiya, barka da yamma. Barka ma baba, ya gida da aiki? Alhamdulillahi. Jikin Milan na rawa. Ta yi saurin durƙushewa a gabansa tana yarfe hannuwanta. Ka yi haƙuri yaya, wallahi ba zan sake ba. Hajiya Umma ta dube ta. Ke kuma lafiyarki daga shigowarsa kika wani hau durƙushe a gabansa kina roƙonsa? Bar ta kawai Hajiya, ta san abin da ta yi shi yasa. Cike da tashin hankali Milan ta ce, Umma, don girman Allah ki ba shi haƙuri kar ya dake ni. Duk da na san laifina ne. Ba laifin Ummita ba ne. Shh, you are very stupid. Ita ta ce laifinta ne, ke kin ce laifinki ne. To a yi musu haƙuri, ba za su sake ba. Ya yi shiru ba tare da ya yi magana ba. Ba shi ya bar gidan ba sai da ya ji an soma kiran sallar magariba sannan ya fita ya yi sallah. Maimakon ya kama hanyar wucewa gida sai ya dawo ɓangaren mama da niyyar sake ganin Ummita kafin ya wuce gida. Ya zauna a falo shiru bai ga fitowarta ba. Har mama ta zuba masa abinci ya ci bata sauko ba, yana ganin mama ta fita. Zuwa part ɗin Abba ya miƙe. A kwance ya ganta da alamun bacci take. Ya tsura mata idanun shi yana kallon ta kafin daga bisani a hankali ya kwanta a jikinta. Yana sakin wani irin nannauyin ajiyar zuciya. Juyowa ta yi a rashin sani ta shige jikinsa, ya sa hannunsa mara ciwo ya matse ta gam a jikinsa. Wani irin zazzafar soyayya take fuskar shi, sai dai duk da yadda yake jin ta a ran shi ba zai iya furtawa ba. Kissing ɗin goshinta ya yi a zuciyarsa ya ce, Allah ka ga halin da bawanka Ma'aruf yake ciki. Allah ka sassauta min, na san ita ɗin ta daban ce tun daga kan ni'imar da ka mata. Ya rantsa idanun shi, tsigar jikinsa na tashi a hankali. Tun daga lokacin da na kusance ki zuciyata ta daina tunanin kowa sai ke. Komai naki is perfect. I don't know how to explain. Amma ina jin ki sosai a jikina.
Ya sake matsowa jikinta yana kissing ɗin wuyanta. A yanzu yake sake jin zazzafar soyayyarta. Kusan minti 10 ya ɗauka yana kallonta yana sambatu da zuciyarsa, sannan ya yunƙura ya miƙe. Ya zuro ƙafafunsa ƙasa, ya ji ta riƙe masa hannu tare da fisgo shi jikinta. Ya ware idanun shi yana mai tokare hannuwansa da katifa don kar ya faɗo saman cikinta. Ta sa hannuwanta duka ta zagaye shi da shi tana sanya ƙwayar idanunta cikin nashi. Me haka? Kina son na illata ki ne? Ta kashe masa idonta ɗaya alamun eh. Ba zan iya ba saboda darajar abu ɗaya. Meye shi darajan? Ya rantsa idanun shi. Ba za ki fahimta ba, amma idan lokacin da za ki fahimta ya yi, za ki sani. Idan ma so na ne, ai tunan na fahimta. Ya bala'in haɗa rai. Har yaushe za ki daina wannan tunanin? Ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Sakar min jiki, zan wuce gida. Babu inda za ka, yau ma ka shirya wa kwana a nan. What? Mm. A nan za ka kwana. Ko ba za ka kwana ba ne? Ba zan iya ba. Ya ja dogon hancinta yana waskewa. Dole ka faɗa haka saboda matarka ta fi ƙarfinka. Sai abin da ta faɗa kake yi. Wallahi har kunya nake ji idan na ga kana rawar jiki a kanta. Uban wa ya ce miki ta fi ƙarfina? Ubana, ta ba shi amsa da haka. Tana zaga hannuwanta daga jikinsa. Ta sauko daga kan gadon za ta shige bathroom, ya sauko da sauri ya fisgo ta. Ta faɗo saman jikinsa ya manne ta da ƙirjinsa ya sa hannuwansa duka ya zagaye cikinta. Ya soma shafawa a hankali yana lumshe idanu. Me yasa zaki zagi Abba? Ba zagi ba ne, amsar ka na baka. Shikenan, ba zan sake cewa haka ba. Amma kar ki sake cewa ina jin tsoron Suhaima. Ko na yi miki kama da matsoraci ne? Ta jiyo tana fuskantar shi tana watsa masa harara tare da turo masa ƙaramin bakinta. Bakinsa ya kai kan lips ɗinta. Zan tabbatar miki da bana shakka ko jin tsoron Suhaima. Tana rungume a jikinsa ya ƙarasa ya sanya wa ƙofar key. A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa sai mun haɗu a shiri na gaba.